Ashe za mu gana littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu gana littafi na 20. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ji ta an ɗaga ta sama a tsorace take ƙoƙarin sa ihu jin muryarsa. Be quiet. Tunda take bata taɓa kawowa a ranta yau ya Sudais zai taimaka mata ba, saboda yadda yake cin zalunta da kuma mata faɗa akai-akai. Babban abin da ya fara haɗa su shine rashin saka ɗan kwali. Wannan shine babban abin da ya fara haɗa su. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Zubawa kyakkyawan fuskarsa idanuwa Umaisha tai tana kallon sa har ya kai ta fat ɗinsu bata daina kallon da take ba. Kallon cikin nata idanuwan yayi kafin nan ya ci gaba da tafiya. Bedroom ɗinsu ya shiga, duk sun baje akan gado suna kwance, kowacce sai ya motsa fuska suke yi wa masoyiya. Farsa kam tana toilet ta yi wanka ta tsaya danna kafafuwa da ruwan zafi, domin ba ƙaramin kafafuwa gana musu azaba aka yi ba yau. Sauke ta kan gado yayi, shi baya dariyar da suka bashi har da mahaushi bayan dariya. Kallon su ɗaya bayan ɗaya yayi, me yasa kuka ja punishment ɗin ya shafi Sabriya? Ku ba ku martaba baƙo ne da za ku bari ya shafe ta? Ramisa miƙewa zaune ta ce, ya Sudais, wallahi Sabriya bata da laifi, duk mu muka je muka ja mata. Nan fa ta fara bashi labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Girgiza kai Sudais ɗin yayi, Allah ya shirya kuto, in kuma ba za ku shiryu ba jikinku zai dinga faɗa muku, domin kukan kun saba da shan duka. Fitowa daga wanka Farsa ta yi, ta ji daɗin jikinta ba kaɗan ba, musamman ma da ta yi amfani da ruwan zafi. Komai wahala yake mata a ɗazun, amma yanzu alhamdulillah ta samu sauƙi. Da wannan kwanciyar da kuka yi, da wanka kuka yi kuka rufa wa kanku asiri, da sai kun fi samun salama. Shawara mai kyau masoyiya, bari ma in yi kawai. Ramisa tana magana ta yi shigewarta cikin toilet. Daga shi sai ita ne a bedroom ɗin nasa, tana a yadda take jingine da bango, idanuwanta har a time ɗin bata buɗe su ba, tana rufe da su. Ka sato ni ka kawo ni gidanku da sunan bincike. Na nuna maka ban san akan abin da kake tuhuma na da shi ba. Shin menene kake so wanda zan yi maka kamar yadda ni inda nake in nemo ƴar uwata? Asmita ita ce farin cikin rayuwata, bana iya komai sai da ita, haka ita ma ni ce komai ɗinta. Ka faɗa min me kake buƙata a wajena, na gaji da rayuwa a wannan kurkukun. Ta gama maganar da ƙarfi, muryarta cike da ƙunci da damuwa. Memory card ɗin wajen ki zaki bani, daga nan kuma zan ƙyale ki ki tafi duk inda ma kika ga dama. Ya faɗa yana danna wayarsa. Rarrafowa gaban shi tai da alamar tambaya ta soma cewa, shin in na baka memory card ɗin zaka ƙyale ni, kuma zaka tabbatar da ka cika burin Barista Lamir kamar yadda ya buƙata? Ta yi masa tambayar biyu a lokaci ɗaya tana kallon cutie face ɗinsa. Gyaɗa mata kai ƙwarai kuwa. Da sauri ta saka hannu a cikin rigar roban body hood ɗin da ke jikinta, ta jazi ɗin bireziya ta fito da memory card. Zuba mata idanuwa ya ganin ta sa hannu a cikin ƙirjinta. Bai sake mamaki ba sai da ya ga ta fito da memory card a ciki. Miƙa mishi ta yi, ta yatsa ni fuska yayi kamar wanda ma ya ga kashi, ya ce, ba kya da hankali. Ki fito da abu a cikin breast ɗinki sannan ki ce in karɓa. Wait, me ma zai sa ki saka shi a cikin nan? Ya tambaye ta yana nuna ta daidai kan tula-tulan nonuwanta. Yau ba dan cikin muddin masifa ba, yau da sai ya sha maganganu masu zafi a wajenta saboda abin da yayi ya ɓata mata rai. Ita da kowane namiji ma yake mararin kallon jikinta ko yana mararin taɓa wa'annan tsayayyun tula-tulan nonuwan nata, amma shi yana nunawa da su kamar ma wanda ma ya ga wani abun ƙyama. Amma duk da haka ma sai da ta bashi amsa da nono na ne, zan iya ajiye duk wani abun da na ga dama a kai. Ba memory card ba kuma menene, gashi ka karɓa. So sai ya girgiza jin yadda ta kira sunan Brace ba tare da kunya ko kuma ma kawaici ba. Haka ya sake tabbatar mishi da yarinyar nan cikakkiyar yar hauce. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen cewa ko kaɗan ban yi mamakin jin haka daga gare ki ba, domin karuwai ba sa da kunya da kamun kai. Ko a jikinta da maganar da ya faɗa, ko mutum zai shekara yana kiranta da karuwa, to fa hakan baya damunta tunda ta san eh ita karuwa ce, kuma wacce take da cikakken lasisi, babu wanda ya isa ya hana ta karuwanci. Hanki ya ɗauka ya sa a hannunsa kafin nan ya iya karɓar memory card ɗin. Za ki iya tafiya. Bata tanka masa ba, ta miƙe tana cizon lips ɗinta ta fice masa a part ɗinsa. Kai kanta toilet ɗin ta yi, ta gasa jikinta da ruwan zafi, nan ta ji daɗi, ko lotion ma bata iya shafa ba, ta saka wata 'yar ƙaramar riga ta kwanta.
Shigowa ɗakin Ramisa ta yi, ta zo dubawa ko Sabriya ɗin ta dawo, ko kuwa LTG ɗin har yanzu yana riƙe da ita. Nan ta same ta baje akan gadon. "Sabriya, ya na ganki a kwance?" Ta yi mata tambaya tana shigowa ɗakin. Ɗago kai ta yi, ta jefa mata wata uwar harara kafin nan ta bata amsa da "Tsaye kike so da ki ganni?" Ta tambaye ta tana mai da kanta ta kwanta. Dama Ramisa dan neman magana yasa ta yi mata wannan tambayar. Tana sanye da hijabin da ta idar da sallan isha'i, ta zauna a gefenta. "Tashi mu je ɗakin mu, yau a can za mu ci abinci," cewar Ramisa. Ta rufe fuska ta yi kamar za ta sa iyo, ta ce, "Ramisa, dan Allah ki bar ni in huta, bana jin yunwa. Haba, tun shigowar ki kika dame ni da magana, bana ciki, bana son na amsa, amma kin dame ni. Allah ya baki haƙuri, sarkin yaƙi." Tana gama gaya mata haka ta fice. Suna zaune a dining, kowa an yi serving ɗin shi abinci, mazan sun fara ci. Ammi ta ce, "Wai ni kam ina 'yan matan nan ne? Ni ma abin da nake son ma na tambaya kenan. Yau tun da na dawo aiki ban ji ɗuriyar su ba," Sagar ya faɗa yana ajiye cokalin hannun shi. Sai ya ce, "Yau barna suka je yi wa juna, shi kuma yau barna suka je yi wa Taj, shi kuma ya sa su a punishment. Yanzu dai suna part ɗinsu, kowace na jinyar jikinta tukun." Anti Amarya, Ammi, Hajiya Babba, Umma, kallon Sahil da ke ba su labari suka yi, don su da suke cikin gidan ma ba su san an yi wannan abun ba. Miƙewa Uncle Hamid ɗin yayi yana magana. "Yanzu shalelen 'yan matan namu LTG ya galabaitar, wayyo, kowane hali ma matan Madam Zoya take ciki oho." Dariya suka kwashe da shahar da shi Uncle Hamid ɗin da yi maganar, sannan ya nufi part ɗinsa. Shi dai Taj ko ta kan shi ma bai bi ba, cikin natsuwa yake cin abincinsa hankalinsa kwance. Sai ya sake cewa, "Kuma babban abun tausayin shine har da ma wannan Sabriya ɗin da ya kawo gidan nan ya saka punishment ɗin." Zaro idanuwa waje Ammi da Anti Amarya suka yi, sannan suka maida kallon su kan Taj. "Yanzu Tajuddin, har da bakuwar mu baka bari ba? Ni wallahi har kunyar ta ma ya kama ni. Ka sato ta sannan ka zo kana haɗa ta akan ƙanninka kana yi musu punishment?" Ta tambaye shi tana riƙe haɓarta. Ɗaukar waya sai ya bar musu dining table ɗin, ya nufi part ɗin Abbi da baya nan. Anti Amarya da Ammi ne suka shiga part ɗin duba su. Ga kuma Fatime da ta shirya musu abincin su ta kai musu. Sosai Ammi ta yi musu faɗa kan shiga masa part ɗinsa bincike, da kuma ko da ma ba su ɗauki komai ba ai zai musu za su yi mishi barna. Gashi yanzu ba a banza ba ya sa su punishment. Kuma ya kamata su kiyaye, domin yanzu halin da ta cike ciki, mutum ne jami'in tsaro, bai kamata ake shiga masa hurumi ba. Haka dai suka je wajen Sabriya ma, nan kan ma sannu suka yi mata, sannan Anti Amaryan ta zauna ita tana ta bata abinci a baki tun da bata karɓa ba. Tun bata karɓa ta fara karɓa, bata bar ta ba sai da ma ta tabbatar da ta koshi. Lokacin har ƙarfe 9 saura nan ta yi mata, sai da safe ta fita. Kwanciya Sabriya ta yi dan bacci take ji sosai, sannan ta kwanta da yaƙinin gobe Taj zai mayar da ita Lagos kamar yadda ya alƙawaranta mata. Sajan Khalifa ne da suke cikin dajin Kano sun yi ɗauki babu daɗi da 'yan ta'addan da Taj ya tura su wajensu, kuma sun yi nasara. Nan ya samu ya kira Taj a waya. Yana ɗakin bincike da layin wayarsu yake bibiyar 'yan ta'addan da kuma masu Major Mary. Shi yake ba su direction akan inda za su je da kuma ma yadda za su yi. Yana daga zaune akan kujera, ga hot black tea a kusa da shi. "Hello Taj, alhamdulillah mun gama da su, sai dai an harbi Major Mary a hannunta na dama. Amma mun yi losing na sojan mu guda ɗaya shi ma still. Na sani, na turo muku helicopter. Ku dawo yanzu. And what about the girl? Fatan ba su kashe ta ba?" LTG ya jefa wa Khalifa tambaya. "Mun samo ta, sai dai bata cikin hankalinta. Ina tunanin ma zai yi wuya bata haukace ba sakamakon hodar iblis ɗin nan da suka dinga shaƙa mata babu adadi." Jinjina kai kawai ɗin yayi ya kashe wayarsa. Bari mu leƙa ɓangaren magajin Boss Lady. Tun ranar da aka sace Sabriya da Asmita, Boss Lady ta tayar da hankalinta. Ko ina a cikin Lagos ta sa a nemo mata su, tunda har ita za su iya yaudara su gudu daga gidan ba tare ta ‘yanta su ba, amma ba a same su ba, domin ita gani take yi Sabriya da Asmita guduwa suka yi daga gida. Wayanda aka yi abun da a gabansu sun yi mata bayani dalla-dalla kan cewa sace su aka yi, amma fir Boss Lady ta ƙi yarda da haka. Ta ƙudiri niyyar duk sanda ta yi tozali da su ko kuma ta sa a kama mata su, sai ta sa sun ɗanɗana kuɗarsu na ƙoƙarin guduwa da suka yi. Sele kullum sai ya shigo a Fafa da sa ran ko zai ga Sabriya da Asmita sun dawo, amma haka zai ji shiru. Ga Anti Tima da ciwon ta yanzu ya fara tashi gadan-gadan, babu wanda yake zuwa duba ta da taimakon.
Ya taimaka mata, sai Nabiha da Sele, su suke kawo mata abinci da kuma magani. A garin Katsina kuwa, gidan Mom Rumanatu Bishira yau za mu leƙa. Babban gida ne, ƙerarren gida wanda ya gaji da haɗuwa, wato gidan ministan Abu Safiyan Ubait. Abu Safiyan ministan harkokin jigajigan fitacen kuɗi ne. Suna rayuwa cikin farin ciki shi da matarsa ɗaya. ‘'Ya'yansu huɗu, biyu maza biyu mata. Babban ɗansu shine Ashman da ya kasance babban manaja a kamfanin babansu Abu Sufyan. Sai Dawud, shi kuma injiniya ne. Sai ƙannensu mata wanda suke da sako-sako, suke sako da sako. Ibtisan ce babba, sai ‘yar autarsu Jalila mai shekara 6. Tun da na shigo gidan na soma jin hayaniya kamar ana dambe a falo. Leƙa kaina ciki ne na hango wasu kyawawan ‘'yan mata guda biyu wanda kansu ɗaya, kayan jikinsu kuwa ɗaya, da yake sanye da jeans, wando baƙi da riga. Ɗayar kuma doguwar riga take sanye da shi. Dambe suke kamar ma za su kashe junansu, kuma ba don komai ba wai sai akan remote ɗin TV. Da gudu na hango Mom Rumanatu ta sauko daga downstairs tana ihu, "Ibtisan da Jalila, ba za ku bar wannan faɗan ba ko na ci ubanku?" Ƙarasowa cikin falon ta yi, ta saka hannuwa ta shigo tsakaninsu ta raba faɗan. Dukkaninsu biyu sai haki suke suna hararan junansu. "Momi, kin ga yadda Jalila take hararata ko? Gaba ɗaya ta gama rena ne." Ibtisan ta yi magana tana nuna Jalila da ‘'yar yatsa. "Yanzu wannan damben da kuka yi ma ba za ku kamar wasu maƙiyan juna, duk akan menene?" Mom Rumana ta tambaya tana bin kowace ta kallon mamaki. Cikin shagwaɓa Jalila ta ce, "Momi, ina zaune ne fa ina kallon cartoon, shine Ibtisan ta zo sai dai wai in bata remote ɗin ta kunna MBC Bollywood, shine na ƙi bata remote ɗin, shine fa ta kama dukana." Kallon Ibtisan ɗin Mom Rumanatu ta yi, "Yanzu akan wannan abin kuka tsaya faɗa? Ina ce ta kan hakan ne kowacce ku aka sa mata TV a bedroom ɗinta. Amma hakan bai muku ba, sai kun zo falon downstairs kun zo kuna yi min faɗa ko? Eh? To bari ma yayanku ya dawo sai na saka ya muku ɗan banzan duka a gidan nan, kuma daga yau kar wacce ma na sake kallon ta a falona da sunan ta zo kallo, tunda ku kun mayar kun koma kamar wasu mayu, kullum kuna cikin faɗa. Jini ɗaya, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, amma ko da yaushe kuna cikin faɗa kamar ma wasu masu ganin hanjin juna marasa jin magana kawai. Kun ji kunya wallahi." "Momi, ki yi haƙuri, ba za mu sake ba. An kiwo wannan fitsararriyar magana ta daina mini rashin kunya. Na girme ta da shekara 1, so I'm not her mate." Ibtisan ta yi magana tana zazzaga wa Jalila buhun harara. Kai ka ce idan idanuwanta za su faɗo ƙasa tsabagen yadda take turo su waje. In ka kalle su yadda take da su, za ka rantse da Allah za su faɗo. Girgiza kai Mom Rumanatu ta yi don ita rikicin Ibtisan da Jalila ya fara isar ta. Jira take Ashman ko Dawud wani ya dawo ta sa su a zane mata su. In ba haka ba, ba za su shiga taitayin su ba. Ta ce, "Ku bani guri ko in gyara kanku da kujeran nan." Turo baki Jalila ta yi, ido cike da hawaye ta ce, "Sorry Mom, please kar ki faɗa wa su ya Ashman." Hararanta Mom Rumanatu ta yi, sannan ta sake daka musu tsawa. Da gudu kowace ta nufi bedroom ɗinta. Zama ta ya falo tana girgiza kanta, kallon agogon da ke manne a falo ta yi, ta ga ƙarfe 9:50 na dare, gashi ba su dawo ba. Jiran su take dan ta san daga su har daɗin nasu suna tare. Da sauri mai aikinta ta shigo falo riƙe da wayar Mom Rumanatu da ta bar shi a bedroom ɗinta. Anti Hajjate ce ke kiranta a lokacin. Ta faɗa tana mai miƙa mata waya. Da sauri Mom Rumanatu ta karɓa jin an ce mahaifiyarsu ce take kiranta. Tana sa wayar a kunne ta ji Hajjate ta fashe da kuka. Gabanta ne ya faɗi, ranta ta ce, "Yau kuma laifin meye na yi wa Hajjate na ni Rumanatu?" Murya a sanye ta yi magana. "Assalamu alaikum. Hajjate, Hajjate na, barka da wannan lokaci." A ɓangaren Hajjate kuwa jan majina ta yi, ta ce, "Munafukar banza da wofi, babu tsiyar tsinantakar da gaisuwarki za ta yi mini. Ku kashe ni kawai ku huta. Na gaji da tsiyar tsinantakar ku, ba zan iya ba, ba zai yiwu ba." Ɗaura hannu akan Mom Rumanatu ta yi jin yadda Hajjate yake surfa mata masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ce, "Haba Hajjate yana, faɗa min laifin me muka yi miki ni da suya Mubarak ɗin?" Cikin masifa Hajjate ta sake hayyaƙo Mom Rumanatu. "Ban sani ba. Ni za ku mayar tsohuwar banza? Ko ku ce za ku turo mini allikonta ya ɗauki ko ni in zo Najeriya, shine za ku watsa mini ƙasa ido? To duk sai na yi maganin tsinantakar da ke damun ku. Su kan ma da suka saka yaransu ma Yaransu da matansu suka rena ni, ina za su ga girmana? Kowa yana tsola tsiyar da yake so. To ba za ku kashe ni ba sai lokacin mutuwa ta yayi. Magana take, amma Mum Rumanatu tana jiyo hancin da take yi, hucin da take yi ta waya tamkar za ta kai duka. Dariya ne su kubcewa Mum Rumanatu jin Hajjati ta kira helicopter da allinkwanta, ga kuma maganar dawowarta da take yi wai an ƙi a tura a ɗauko ta. Bayan yau da safe aka gama waya da ita, ana sanar mata kan cewa gobe jirgi zai zo ya ɗauke ta. Duk yadda su Ammi suke mata ladabi da biyayya, amma yanzu rikicin tsufa ya sa tana cewa wai duk sun rena ta, ba sa ganin girmanta, ba sa ganin mutuncinta. Gyaran murya Mum Rumanatu ta yi cikin kwantar da hankali da murya ta ce, ta fara lallashi da girmamawa, ta fara bawa Hajjati haƙuri da kuma rarrashin ta har ta samu ta shawo kanta da kuma yi mata alƙawarin gobe za a zo a ɗauke ta. Kamar yadda na faɗa daidai yawan gobe za a zo a ɗauke ta. Bata daɗe da gama waya da Hajjati ba su Ashman suka shigo da daɗin su. Ɓata rai Mum Rumanatu ta yi. Bata san dare yayi a waje, ba ta son su yi dare a waje. Ta ce, yau kuma a ina kuka tsaya? Murmushi Abu Sufyan ya ce, amana afuwa, mun tsaya wani meeting shi yasa muka yi dare. Shikenan, abincin ku na nan akan dining. Wucewa dining ɗin Ashman ɗin da Dawo suka yi, dama a gaje suke, ga kuma yunwa da suka ɗebo. Momin su ta hana su ci abinci in ba a gida ba. Serving ɗin su ta yi, ita ma ta zauna suna hira. Nan take take cewa Ashman tana su yi wa Jalila da Iftisan dukan tsiya, ta ba su umarni. Kallon ta Abu Sufyan yayi, yanzu yaran nan duka nawa nawa suke da zaki ce wai ai musu dukan tsiya, kashe su za a yi? Ni fa bana son lamari da duka da faɗa fa. Taɓe baki Mum Rumanu ta yi, domin dai ko baya nan sai ta sa an zane su. Wannan alƙawari ne saboda rashin jin su ya ishe ta. Ashman dai cin abincinsa yake, da yake jin suna wannan magana sai soma faɗin, Daddy, gaskiyar magana kai ka sangarta Ibtisan da Jalila gaba ɗaya, yara sai a ce ko laifi suka yi ba za a yi musu faɗa ba. Eh, na ce ba za a dake sun ba. Ko kana da ja ne? Shiru suka yi, dan yanzu in dai akan Ibtisan da Jalila ne sai ku kusan yin faɗa da Abu Sufyan. Canza hirar Mum Rumanu ta yi, nan ta ba su labarin yadda suka yi da Hajjate, sun sha dariya kam. Abu Sufyan cikin dariya ya ce, Allah sarki Hajjate namu, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Duk suka amsa da amin, sannan ya sake cewa in ta shigo Katsina gobe mu kuma sai mu tafi Maiduguri jibi. Haka suka ci gaba da hiransu suna taɓa abincinsu gabansu hankalinsu kwance. Kammala cin abincin suka yi, kowa ya wuce part ɗinsa. Abu Sufyan bedroom ɗin su Ibtisan ya shiga, ya same ta ta yi bacci, rufe mata blanket ya kashe wutan ɗakin, ya shiga bedroom ɗin Jalila. Zaune ya same ta riƙe da teddy tana kuka. Da sauri ya ƙaraso kan gado ya zauna, tana ganin shi ne ta rungume shi tana faɗin, Daddy. Shafa bayan ‘yar autan nashi yayi yana tambayar ta, me ya faru Laila? Wa ya taɓa min ke? Sauƙi ajiyan zuciya tai, Daddy, kaga kullum sai Ibtisan ta duke ni, an sai ta sa mommy ta mini faɗa. Shikenan, ki yi shiru, ba za ta sake ba. Na yi miki odan favorite teddy ɗinki, ke da Farsa, in za ku je Maiduguri sai ku tafi mata da shi ko? Dariya ta so mai jin an siya musu sabon teddy. Bai bar bedroom ɗin nata ba sai da ya tabbatar da ta kwantar da hankalinta ta kwanta sannan ya fita. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe kowa na bacci sai Khalifa suka dawo da majinyata guda biyu, da Mejo Mary da kuma Asmita. Khalifa ne ya shigo part ɗin LTG ya sanar musu da sun dawo. Fitowa daga part ɗin suka yi a tare ya shiga sanar Fitowa daga part ɗin suka yi, ya shiga na Sagar ya tashe shi daga bacci, ya ce akwai patient ɗin da zai duba. Da ke suna da clinic a cikin gidan. Kasancewar sun san aikin shi, shi yasa ba su yi aikin a matsayin su na sojoji ba, sai suka bar masa aikin. Kai Mejo Mary da Asmita aka yi, da dukkanin suna some. Cire mata bullet ɗin hannunta yayi ya ƙara mata ruwa. Bayan ya gama treating ɗin Mejo Mary ne ya koma kan Asmita da ke kwance kamar gawa. Sosai ya duba ta, nan ya gane brain ɗinta ya ɗan taɓo sanadiyar cocaine ɗin da aka dinga ɗirka mata ba dare ba rana. Namiji ne mai ƙarfin ƙwaƙwalwa, shi ma in ya ɗirki wannan ya zai ƙare, ballantana mace. In ana masa wannan waƙar, ana masa wannan shakar, dole ya samu matsala, balle ita mace mai ƙaramar ƙwaƙwalwa. Duk wani abun da zai mata ta farfaɗo ya mata. A haka suka dinga yi mata jinya. Daga clinic ɗin suka koma cikin falo bayan sun gama yin duk abin da ya kamata su yi musu na bincike. Nan Sagar ɗin yake sake faɗa masa binciken da ya yi ya gane brain ɗin Asmita Ya samu matsala. A nan yake gaya masa dai game da binciken da ya yi akan brain ɗin Asmita. Kai, to ya koma ya ne dai, duka duka a nan wurin zan dakata. Na gagara gane ma me zan faɗa muku. Yadda za ku gane da kyau. Duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance ko.